Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 31. Ga wani irin gumi ne yake jika masa riga, baki na rawa, ce, "Gogo, me yasa mutumin nan zai man haka ne? Me yarinyar nan ta masa da har zai mata irin wannan hukuncin?" Kai tsaye ta ce, "Munafuntar sa aka yi. Ibrahim, me yasa tun farko baka same shi ka faɗa masa abin da ya faru ba?" Ya ce, "Gwaggo, ya za a yi na tona wa yarinyar na asiri? Wanda namiji ne kike gani zai ji wannan al'amarin ya yarda da auren?" Ta ce, "To ai ga irin ta nan, an yanka kuma ta tashi, domin dai likitar da ta duba ta a washe garin ranar da al'amarin ya faru, to ita ce ta tabbatar masa da gaskiyar lamarin. Bayan haka kuma, ashe Khalid a ranar da zai tafi sai da ya je gidan, saboda kuma kowace gona da ire-iren nasa, har uwar ɗaki ya bita. A taƙaice ma dai sai da mai gidan ya shiga ya same shi. Ibrahim, ka faɗa min, shin Khalid me yake nufi da aikata hakan?" Kawu Iro shiru yayi a gurin, tamkar ruwa cinye shi baki da al'amarin yaron ya ɗaure masa kai, ya rasa ma bakin magana. Shi kam ya rasa wani irin yaro Allah ya bashi. Gwaggo ta kalle shi da faɗan, "Ibrahim, ka yi shiru ka kasa magana." Zazzafa ajiyar zuciya sauke ya ce, "Gwaggo, al'amarin ya ɗaure min kai, shi yasa kika ji na yi shiru, na kasa cewa komai. Wato Khalid ya yi haka ne domin ya kashe mata aure, ta fito daga gidanta shi ya aure ta, ko haka ne? To ko ba haka bane ba?" Gwaggo ta ce, "A to ni ma abin da nake zargi kenan." Ummar ta ƙaraso gurin da faɗin, "Dan Allah gwaggo, ku yi wa al'amarin na kyakkyawar fahimta, kada ku zarge shi da mummunan manufa, tunda kun san dai magana aurensa da Jamila ta yi nisa, to me zai sanya ya kashe auren Sa'ida? Wannan magana tuntuni ta mutu, domin ya haƙura ya karɓi Jamila a matsayin matar aurensa." Kawo ya ce, "Rabi, ke kika haifi Khalid ɗin, amma har yanzu baki san halinsa ba. Yaron mugun hatsabibi ne." Cikin ɓacin rai yayi magana. Gwaggo ta ce, "Kada kai masa baki Ibrahim, ka daina kiransa da wannan suna, addu'a za a yi masa." Ya ce, "Gwaggo, idan wannan ce manufar Khalid akan Sa'ida, to ni matukan ni na haife shi, ba zan lamince masa aurenta ba. Allah zai kawo mata miji daidai da ita ta aura." Ja abin da ya faɗa ya sa Ummatu jin daɗi a cikin zuciyarta. Wurin ta bari tana gode wa Allah. Gwaggo jiki a saye ta ce, "Allah ya kyauta ya kuma zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Amsa ya da amin, ya kama hanyar fita yana ƙoƙarin fito da wayarsa. Ƙofar gida ya fito ya zauna yana goge gumin, hankalinsa kuma a tashe. Ya nemo lambar wayar Alhaji Shamsu, ya kira shi domin ya shaida masa halin da ake ciki. Alhaji Shamsu hankalinsa ya tashi cin irin bayani da kawo Iran ke masa. Ya ce, "Ibrahim, na jima ban ji ɓacin rai irin na yau ba, kuma ban taɓa tsammanin Alhaji Nura zai mana wannan wulaƙanci ba. Shi mi yarinyar nan ta yi masa da har zai mata saki uku?" Kawo ya goge guminsa yana dabur dabur, hakika yana jin nauyi da kunya faɗa masa dalilin da ya janyo sakin Alhaji Shamsu. Ya ce, "Ibrahim, ka kwantar da hankalinka. Alhaji Nura ba mu ya tozarta ba, kansa ya tozarta, kuma abin da ka yi wa ɗan wani, kai ma sai an yi wa ɗaka." Kawo ya ce, "Kwarai da gaske Alhaji, magana ka haka take." Ya ce, "Yanzu yanzu zan kira shi a waya, dole ya faɗa min dalilin da ya sa saki yarinyar nan, domin hankali na gabaki ɗaya ya kasa kwanciya, ina ta tunanin babu shakka ruwa baya tsami banza." Jiki a mace kawo ya ce, "To shikenan Alhaji, duk yanda kuka da shi sai ka kira waya ta ka sanar da ni." Alhaji Shamsu ya ce, "Insha Allah sai ka ji ni da zaran mun tattauna maganar da shi." Sallama suka yi, kowannen su ya kashe wayarsa. Washe gari da safe Alhaji Shamsu ya zaunar da matarsa kafin ya faɗa mata abin da yake faruwa. Sai da ya mata nasiha mai ratsa jiki sannan ya shaida mata abin da ya faru da yarta. Umma Habiba fashewa ta da kuka tana girgiza kanta take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, wannan wani irin wulakanci ne? Saki uku a lokaci guda, akan wani dalili? Ashe dama mutumin nan auren sha'awa yayi." Alhaji Shamsu ganin hankalinta ya tashi tana kuka ya shiga rarrashinta yana bata baki har sai da ta shiru. Tana goge fuska ta ce, "Dama yanzu nake tunanin kiransa a waya na ji bayani daga bakinsa, domin tabbas akwai dalili mai ƙarfi da ya janyo hakan." Ta ce, "Eh, ai gwara ka kira sa a wayar ya yi mana bayani mu ji abin da ya janyo wannan cin mutuncin." Wayar sai ya ɗauka ya nemo namba Alhaji Nura ya kira shi. Ta shiga ruri ta shiga kiran nasa. Yana ƙoƙarin fita kasuwa kiran waya ya same shi, ya fito da ita daga aljihunsa yana duba. Ganin namba Alhaji Shamsu ya sa ya ja tsaki. Anti Murja ta kalle shi da faɗin, "Lafiya dai?" Ya ce, "Mahaifin yarinyar nan ne Sa'ida Shiru ta, bata ce uffan ba har wayar ta katse, wani kira ya sake shigowa. Ta ce, "Ka yi haƙuri ka ɗauka mana ka ji abin da yake tafa da shi. A yanzu dai ai babu wata magana tun da dai saki uku kai mata." Wayar ya ɗaga ya sa a kunnensa haɗi da sallama. Alhaji Shamsu ya amsa masa a nutse. Suka gaisa da juna kafin ya ce, "Alhaji Nura, wane gagarumin laifi yarinyar nan ta yi maka kai mata saki uku a lokaci guda?" A turbine ce, "Kana so ka san dalilin kenan?" Da sauri ce, "Eh, sai ai sabida ina son sanin na san dalilin yasa na kira wayar taka, domin dai na san babu shakka ruwa baya tsami banza." A jiya zuciya sauke kafin ya ce, "Alhaji, ku ne da laifi, kuma ban taɓa tsammanin za ku munafince ni ba. Ashe yarinyar nan sai da ta gama watsewa da lalatattun maza a waje kuka rufe min ita na aure ta." Cike da mamaki ce, "Wace irin magana kake, Alhaji Nura? Ban fahimci inda ka dusa ba. Yarinyar nan Sa'ida da kima da mutunci ta muka auren maka da ita." Da sauri ya ce, "Wa ya faɗa maka haka? Bari ma daina rufe maka magana. A ranar da na kusanci yarinyar nan na gane ba budurwa ba ce, fanko ce. Lokacin da na turke ta ina tuhumar ta, tana kuka ta kama wasu hujjoji wanda suka kashe min jiki, har na yarda da ita na ci gaba da zama da ita. A kwanakin baya yaron nan da nake zargin shi ya lalata ta ya zo har cikin gidana, saboda tsabar cin fuska har cikin ɗaki na na same su. Nan ma raina ya ɓaci matuƙa sosai, na nuna mata kuskurenta, haƙuri ta bani, ta nuna min babu wata alaƙa a tsakankanin su. Sai gashi jiya Dr. Maryam likitanta ta tabbatar min da gaskiyar magana, kuma ita ma sa idan ba ta yi musu ba akan abin da ake zarginta da shi. Al'amarin ya fusata ni sosai, kuma na ji takaicin abin da kai min na ha'inci. Wannan dalilin yasa na yanke alaƙa aure na da ita." Alhaji Shamsu ya ji gumi yana tsatsafo masa, bakinsa ya bushe kamas. Da ƙyar ce, "Alhaji Nura, ka dai faɗi wata hujja amma ba wannan ba. Yarinyar nan Sa'ida ba ta son kowane namiji ba, ba ta san kowane namiji ba, lafiyar ta lau muka auren maka da ita. Ka dai ƙara bincike akan maganar ka." Alhaji Nura ya ce, "Alhaji, a yanzu dai babu batun tashin tashina a tsakankanin mutum da dai na yanke alaƙar da ta haɗa mu, kenan magana ta ƙare. Dan Allah kada ka ƙara kiran wayata ka zo mini da maganar Sa'ida. Na sake ta saki uku, babu ni babu ita." A fusace ya ce, "To sai me don ka sake ta, Alhaji Nura? Akwai maza a duniya da za su aure ta, kuma wallahi ina mai tabbatar maka da cewa sai ka yi nadama abin da ka aikata." Yana gama magana sai ya kashe wayar, san baya buƙatar sake jin wata magana daga bakinsa saboda yanda ya masifar ɓata masa rai. Umma Habiba kallonsa kawai take, ko bai yi mata bayani ba ta fahimci komai tunda wayar a hands free take. Gumin goshinsa ya goge ya ce, Saboda kawai yana so ya rabu da yarinya sai ya mata ƙazafin zina. Habiba, kina jin abin da mutumin na yake faɗa akan yarinyar nan Sa'ida? Wai bai same ta da budurci ba. To bai samu budurcinta ba, me yasa ya tun farko bai faɗa ba sai yanzu da ta watanni a gidansa? Ni na fi tunanin cewa ya gaji da zama da ita ne, shi yasa ya shirya wannan maganar. A sanyaye ta ce, "Ni kaina al'amarin ya ɗaure min kai, kuma duk bayanin da ya maka na ji da kunne na. Dama can ba san Allah da Annabi yake mata ba, sha'awar ta yake yi." Ya ɗauki hularsa ya sa da faɗin, "Ai babu komai, duk wanda ya nagar kansa. Ki yi haƙuri, amma ki ci gaba da yi wa yarinyar ki addu'a. Insha Allah Allah zai zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwarta." A sanye ta amsa da, "Amin Alhaji, na gode sosai da kulawar da ka akan yarinyar nan." Ya ce, "Habiba, ni na ɗauki Sa'ida ne tamkar ni na haife ta, saboda ina tausaya maraicinta, ina kuma kwaɗayin ladan kula da maraya. Saboda haka kada ki damu, zan tsaya tsayin daka akan yarinyar nan." Ta ce, "To shikenan Alhaji, Allah ya shige mana gaba. Kai kuma abin da kake na alkhairi Allah ya baka lada." Ya amsa da amin ya Allah, yana kuma ƙoƙarin fita sai ta miƙe a nutse ta bi bayansa domin taka masa. Ko da ta dawo gidan, ɗakin ta shiga, ta zauna kan kujera, babu kuzari a tare da ita. Ta ɗauki wayar ta, lambar yar tata ta nema, ta shiga gurin kiran. Lokacin da ta kira ina bin ɗaki, ita kuma gogo bata iya ɗaga waya ba. Kira ta dinga kwala min da faɗin na fito, ana kiran wayata. A gurguje na fito daga ban ɗakin, na ajiye butar hannuna. Waya ta miƙo min da faɗin, "Kin ga har ta katse, sai ki duba ki ga ko wane ne. Idan Khalid ne kada ki ɗaga, ki share shi kamar yadda nake masa idan ya kira ni." Murmushi kawai na yi ba tare da na ce mata komai ba. Na nufi ɗakin da wayar a hannuna ina dubawa. Ganin lambar umma na ne yasa da sauri na zauna gefen gado, na shiga gurin kiran. Da alama wayar tana hannunta, domin sau ɗaya ta yi ringin ta ɗaga.
Yanda na ji muryarta a sanye ya sa ni ma jikina ya mutu. A nutse na gaishe ta, amsa tare da faɗin, "Ya muka ji da wannan abin?" Na ce, "Alhamdulillahi, Umma." Ta ce, "Ki yi haƙuri, kin ji ko? Kowane mutum akwai irin ƙaddararsa. Ki sa a ranki cewa dukkanin abin da ya faru da rayuwarki ƙaddara ce. Insha Allah wata rana sai labari." Hawayen da suka zubo min ne na share, murya yana rawa na ce, "Insha Allah Umma, ki taya da addu'a akan Allah ya zaba min abin da ya fi alkhairi." Ta ce, "Sa'ida, addu'a kullum akan ta muke. Ubangiji Allah ya sa ya amsa mana addu'o'inmu na alkhairi." Cikin sanyin murya na amsa da amin, Umma na. Ta ce, "Ki gaishe min da Gwaggo da kyau." Na ce, "To, za ta ji insha Allahu." Sallama muka yi da juna, Gwaggo ta shigo ɗakin tana faɗin, "Da wa kike waya ne?" Na ce, "Umma Habiba ce, ta ce ma a gaishe ki." Kallo na ya ta yi da faɗin, "Ita kuma a ina ta samu labarin abin da yake faruwa?" Na ce, "Watakila ko kawu ya sanar da mijinta ne." Ta ce, "Iya, hakan za ta iya yiwuwa ma. Allah dai ya kyauta." Cikin mutuwar jiki na amsa mata da amin ya Allah. Bayan sati ɗaya na ɗan samu natsuwa a hankali na, hankali na ya dawo jikina. Sai na tunanin kiran Hauwa a waya domin na shaida mata abin da yake faruwa. Sosai Hauwa ta mamaki al'amarin. Daga bisani ni ta ce, "Yanzu dai kin gane abin da ke da akwai ko? A yanzu dai kin fahimci cewa auren babban mutum ba shi bane ba, tun da gashi nan wata 6 har an yi an gama ya rattafa miki saki uku. Wallahi da Khalid kika aura ba za ki fuskanci wannan matsalar ba. Babban tashin hankalin ma mutumin nan ya yi miki sanadin aikin ki." Na ce, "Ni wallahi a yanzu shine babban abin da yake damuna. Wata 6 bai zama lallai idan na koma aiki su karɓe ni ba." Hawa ta ce, "Ko za su karɓe ki sai an kai ruwa rana, amma ba matsala. Ni yanzu zan miki ƙoƙarin, kin san shugaban makarantar yana zawarci na, zan je har ofis ɗinsa na lallaba shi." Na ce, "Yauwa aminiyata, na gode ƙwarai, dan Allah ki min ƙoƙarin nan." Ta ce, "Kada ki damu, maybe ma gobe idan mun tashi da shigo domin mu tattauna." Na ce, "To shikenan, sai kin shigo. Hawa, na gode, Allah ya bar zumunci." Ta amsa da amin ya Allah. "Ki gaishe min da Gwaggo." Na ce, "Za ta ci insha Allah." Wayan na kashe ina jin sassauci a cikin zuciyata. Gwaggon da ke kaɗi ta kalle ni da faɗin, "Na ji kina magana koma aiki a gurin aiki, Sa'ida. Ke yanzu sai ki koma cikin maza bayan zargin da ake miki?" Na ce, "Gwaggo, kina so kenan na zauna a gida babu aikin fari bare na baki ko?" Ta ce, "O ni na fi so ki samu miji ki aure, Sa'ida." Na ce, "Gwaggo, kada ki man magana aure a yanzu, domin dai ba shi ne a gabana ba." Ta ce, "To ai shi kenan, idan lokacin auren ya zo sai ki hana ikon Allah sa, ki hana Allah ikon sa." Shiru ne mata domin na san neman magana take dama. Ummatu ta daga labulen ɗakin da waya a hannunta tana faɗin, "Gwaggo, ga ɗan ɗakin ki ya kira, wai yana so ku gaisa." Ta ce, "Ke Rabi, raba ni da wannan yaron, ki faɗa masa ni bana buƙatar magana da shi a yanzu." Ta ce, "Gwaggo, me yayi zafi haka?" Ta ce, "Rabi, duk irin kulawa da rarrashin da nake yi wa kulawa da rarrashin da nake ma yaron nan bai sa ji magana ta ba. To ni kan me zan ce da shi, me zai ce da ni? Ai na daina wahalar da kaina a kansa." Ummatu jikinta a mace ta bar gurin. Gwaggo ta ja tsaki da faɗin, "Kawai kin ɗauko min wata koɗaɗɗiyar yarinya, kin ɗauko min wata koɗaɗɗiyar yarinya kin nana masa ya aura yarinya, sai ka ce zabiya tana yawo, sai ka ce tankaɗa me tankaɗa, babu kumari, babu kira da cika irin ta mata." Dariya na sa ina kallon ta, na ce, "Gwaggo, ke fa na ji kina wani koda yarinyar nan, kina cewa sun dace da juna, ga ta kyakkyawa mai kurciya kuma." Ta ce, "Ai ni ban taba ma karewa yarinyar kallo ba sai ranar da ta zo gaishe ni. Lokacin yana nan bai tafi ba, ranar na yi azumin Litinin ya je ya ɗauko ta, wai ta zo ta yi mini sannu da shan ruwa. Tsabar haushi ko kayan da ta kama ma ban duba ba, na ba almajirai su." Na ce, "Yanzu dai kina nufin ba kya ƙaunar al'amarin kenan?" Ta ce, "Sa'ida, mai jarumi zai samu a cikin yarinyar nan? Jikiwa jiki a bushe ko ina, babu kumari sai kashi. Shi kuwa ƙato da shi kalla, ai yana da kyau ya samu ƙosasshiyar mace yanda zai more ƙurciyarsa." Dariya ne sosai ina kallon ta, na ce, "Gwaggo, wai dan Allah me yasa ba kya kunyar faɗan magana ne?" Ta ce, "Sa'ida, wace kunya kuma? Ai gaskiya na faɗa." Na ce, "To Allah dai ya kyauta. Gwaggo, ni dai shawarar da zan baki, ki kau da kanki daga al'amarin nan. Idan kika ce zaki ziga Khalid ya bijire wa umarnin mahaifiyarsa, zaki jefa shi a masifa, sannan Ummatu da 'yan uwanta za su dinga jin haushinki."
Ta ce, "To dama Sa'ida, ni ina ruwana, ya je ya aure ta mana. Na san duk daren daɗewa sai ya sake aure, tun da ni na san halin fitinarsa. Wannan siririyar yarinyar ba iya za ta yi da shi ba." Ina dariya na ce, "Gwaggo, ai ba a nan take ba. Sai ki ga mace mara ƙiba, amma sai ki same ta da juriya da kuzari. Ita kuwa mai ƙibar ma sai ki same ta da raki da rashin juriya." Ta ce ta ci gaba da abin da take yi. A jiya zuciya na sauke a hankali na ce, "Gwagwani da shi Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, ki tsananta da yi mana addu'a." Ta ce, "Insha Allah addu'a ba za mu bari ba har sai ranar da numfashi ya fita daga gangan jikinmu." To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.